Bismillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana mai albarka. Zan gabatar da ɗan jan hankali da tunatarwa ga amaryanmu, ‘yar uwanmu, abokiyar karatunmu kuma ƙawarmu. Muna matuƙar taya ki farin ciki da murna da Allah ya ƙara ɗaga darajarki, ya ƙara miki girma da matsayi a cikin rayuwa. Don haƙiƙa aure matsayi ne mai girma. Alhamdulillah da Allah ya ba mu ikon shaida wannan rana. Ya ‘yar uwata, kar ki manta maƙasudin abin da zai kai ki gidan mijinki. Ki sani za ki je ne don ibada, za ki je ne don ki ɗabbaƙa sunnar shugabanmu, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abin da aka ce ibada ne, sai mutum ya riƙe haƙuri da juriya da jajircewa da neman taimakon Allah a cikinsa. Ki sani cewa aure ba wasa ba ne. Aure wata hanya ce ta bauta wa Allah, hanyar da mutum ke samun lada kullum idan ya bi ta da kyakkyawar niyya da halin kirki. Aure ba kawai jin daɗi ba ne, amma wata tafiya ce da Allah ya halatta domin ma'aurata su taimaka wa junansu, su zauna a bisa tafarkin ibada. Aure tafiya ce zuwa aljanna idan aka bi shi a yadda Allah ya ce. Don haka ya ‘yar uwata, ki shiga gidan mijinki da zuciyar da take ɗauke da tsoron Allah. Ki mai da gidanki masallacinki, mijinki ya zama abokin ibadarki. Soyayyarki kuma ki riƙe ta a matsayin hanyar samun yardar Allah. Ki bi mijinki da ɗa'a, domin mafi yawan matan da suke shiga aljanna su ne waɗanda suka yi biyayya ga mazajensu. Wannan hadisi ne sahihi. Ki kasance mai yawan ambaton Allah da karatun Alƙur'ani. Kamar yadda kike hafizatul Qur'an, ki ɗabbaƙa Alƙur'ani a gidanki, sai Allah ya kasance tare da ke, kamar yadda ya faɗa, fadkuruni azkurkum. Da kuma kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika. Don haka ya ‘yar uwata, ki riƙi karatunki na Alkur'ani, ki ɗabbaƙa shi a gidanki, kuma ki dage da addu'a, don zaman aure ba wayan mutum ne yake riƙe masa shi ba, sai an haɗa da addu'a, don addu'a ita ce makamin mumuni. Kuma sai kin yi haƙuri. Duk inda za a ce mutum biyu sun zauna a tare kullum, dole sai an sa haƙuri a cikin zaman. Don haka za ki ji iyaye da magabata da ‘yan uwa za su ta ce miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wannan haƙurin haƙuri ne na gaske, sai kin yi shi sai Allah ya taimake ki. Sai Allah ya taimake ki. Sai kuma Allah ya buɗe miki hanyoyinsa ta inda baki taɓa tsammani ba. Da wannan nake cewa Allah ya tabbatar muku da dukkan alkhairansa a cikin aurenku. Allah ya baku zaman lafiya da fahimtar juna. Allah ya sa albarka a wannan aure, ya sanya soyayya a tsakaninku. Allah ya hana sheɗan shiga a tsakaninku. Allah ya tsare ku daga dukkan wata fitina ta fili da ta ɓoye. Allah ya ba ku zaman lafiya. Barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.